Mutane da yawa ba za su fahimce ka ba. Mun sani cewa duk lokacin da zan yi magana, ni ina buɗe ta ne saboda ba ina wani tunanin wani zan ji tsoron wani ba, wai saboda ina son in faɗi gaskiya. Mun sani cewa ba ma son mu ɗauko tarihin abin da ya faru da kuma abin da ya wuce. Wancan abin da ya riga ya wuce na kasuwa kowa ya sani. To yanzu ina son in yi amfani da wannan dama ga mutanen da ba su iya magana, da mutanen da suke iya magana wanda ba su iya kai ga inda ya kamata su kai, da mutanen da suke ƙauyen yankin Yandoton Daji da birnin Yandoton Daji Emirate. Ina son yi amfani da wannan dama na roƙi mai girma Sanata Kabiru Garba Mara, tsohon sanata wanda yake yana ɗaya daga cikin manyan cikin wannan al'umman wannan gari mai albarka, cewa to kasuwa ta zo.
Barkanmu da saduwa da ku a wannan rana, kuma a wannan gari mai albarka, a wannan gida mai albarka, gidan Colonel Yandoto, wanda muka zo domin tattaunawa da shi a matsayin shi na haziki a wannan yanki, kuma shugaba a wannan yanki, wanda koyaushe jama'a fusa ba za su katse masa ba. Ranka ɗaya, muna ba barka da zuwa cikin wannan shirin.
To, alhamdulillahi, barkan ku da zuwa cikin zuwa wannan gari mai albarka na Yandoto.
Kasuwa wadda ita ce ma makasudin shigowar mu a wannan gari. A wani gudunmawa da goyon baya ka shirya domin gudanar da ganin cewa wannan kasuwa ta ɗore a wannan gari na Yandoton Daji?
To, alhamdulillahi, ita a na ɗai muna ma Allah Maɗaukaki sarki godiya, mai kowa mai komi, mai yin abin da ya ga dama a lokacin da yake so. Kamar da kace, goyon baya 100% muna cikin shi saboda abun ci gaba ne a cikin wannan gari. Lokacin da Allah ya sa wannan kasuwa ta mutu kusan shekara 30 ko fiye da mutuwanta, kuma yanzu babu wani a garin Yandoton Daji wanda zai iya fito ya buga ƙirji cewa shi ne ma'assasin dawa da wannan kasuwa. Amma ina da cikakken labari na cewa matasan gari sun yunkura da waɗansu dattawa waɗanda suke ganin cewa wannan kasuwa ya kamata ta dawo, kuma Allah ya sa albarka a cikinta, kuma kasuwar ta zo. Yau shine sati na uku. Wancan satin mun zo, wannan satin wanda ya wuce shi ma mun zo, na zo da kaina, kuma wannan na zo na tsaya na shiga cikin kasuwa, na ga abin da kasuwa take ciki. Saboda haka a wayannan matasa na yankin Yandoton Daji wanda suka dawo da wannan abun nan, Allah saka masu da albarka, kuma Allah ya sa wannan kasuwa ta ɗore game da ci gabanta.
Ka ce sati 3 annan kana zagayawa ga wannan kasuwa, ya ka ga gabanta a wannan ranar da ka zagaya?
To, yau dai kaman yadda abin ya faru, satin da aka buɗe mutane sun zo. Sati na biyu sun fi mutane. Wannan sati na uku yau, kaman labaru sun shiga ƙauyuka da wurare da yawa cewa wannan kasuwa an buɗe ta, kuma babu wani lungu da ban shiga ba na gani. Na je wajen da aka sai da dabbobi, da masu sai da hatsi 'yan sakai, da masu manyan-manyan 'yan kasuwan garin Yandoto wanda aka ba wurare su bubbuɗe da sauransu da runhuna. Saboda haka a wannan na ci na uku, ina ganin shine wanda ya tabbatar mana da cewa da izinin Allah da amincewar shi da taimakon Allah, insha Allah wannan kasuwa idan aka ci a gaba a haka, aka ƙara haɗa kai, to insha Allah za ta ci gaba da fiye da wannan.
To, da yake kayan magana haɗin kai, ranka dai, na san komi bai faruwa sai da haɗin kai din. Wani kira kake ga al'ummar Yandoton Daji da ma mutanen ƙasar Yandoton Daji gaba ɗai da ƙara haɗin kai don ciyar da Yandoton Daji gaba, ba ma kasuwa ɗaya ba?
To, alhamdulillahi, mu dama wanda ya zo ya gani ya fi wanda za a ba labari. Saboda haka mun sani cewa duk lokacin da muka taso muka cewa a yi kaza, a yi kaza, to wancan ya wuce mu a wurinmu. Tunda yanzu magana ci gaba muke so. Yau ko da na zo, hira za ta canza bisa ga inda ni ɗauke ta da zan yi ta. Saboda na kira jigon shi Magaji Lawali, yaron Marafa ne wanda kowa ya sani. Na tambaye shi game da magana, akwai wata magana da shi Marafa ya yi, Kabiru, akan Magana hilin da za mu cire tun yanzu a fara cirewa, a san cewa ga inda kasuwar za ta zauna. Ya ce mai eh. Amsar da ya bani ita ce cewa Kabiru, Sanata Kabiru Garba Marafa, ya ce cikin hilin shi a ɗebi duk inda yake ganin muke ganin cewa ya kamata mu a ɗiba a ci gaba da yin wannan kasuwa. Sannan kuma su jama'a gari da kuma mu, ba za mu ce a tashi daga inda aka fara wannan kasuwan ba, amma muna ganin wannan daidai wannan junction din bayan police station, mutane sun raja a cewa kasuwar ta koma kusa da titi, wanda ya kasance wanda suka hito nan daban da wannan su fito na wannan daban. To idan har za a bamu saboda ci gaban gari, to wannan wuri yan kwamiti da kuma mu wanda muke kallo a waje sun ba da shawara cewa daidai bayan police station, to wannan wuri shi ya kamata a cire muna, kamar da ya ce ya cire duk inda muke so, saboda maganan nan ta haito ga a Magajin Lawali. Su kuma mutanen da gari suna tunanin cewa a kada a hudi a ƙi cikawa. To tunda ta fito ga gare shi, muna son mu gaya ma duniya cewa Kabiru, tsohon sanatan Garba Marafa, ya ba da wannan wuri akan cewa a cire, kuma mu ga inda muka ga ya dace. Mu ma shawara muka bayar ma mutanen kwamitin wannan, duk da yake su ba su kira mu ba. To mu muna fatan cewa da su wannan 'yan kwamitin kasuwar da mu da muke gefe, a kira mu mu haɗu, saboda mu ma muna da haƙƙi a cikin garin 'Yan Doton Daji. Tun da son cin gaban gari ake yi, a haɗi inda ya dace, sannan a ɗebe wannan wuri, kuma kowa san cewa ga inda aka ɗebe. Don ita kasuwa ba za a ce tun da an fara ta a nan ba za mu ce a cire ta daga inda ta fara ba. Amma magana asibiti inda take yanzu, mun sani cewa wata magana ce daban. Ba za mu iya ba ma son mu kawo wata magana da ta kasance a cikin wannan asibitin daban. Ita wannan magana daban take, amma ita wannan hanyar, sabuwar hanya inda kasuwar ta fara ci, ta yi daidai. Sannan muna son ta zo ta koma bayan police station. Kuma ita kasuwa, ka san ba za a iya cire ta ba a lokaci guda, a ce wai tunda ta fara a wuri guda, sai dai a ce yanzu ana son ta maybe next week ko kuma sati mai zuwa an ba masu kawo shanu, yan masu kawo dabbobi wancan, sai a fara introducing din ita wancan ainihin wurin da ake son a kai kasuwar, sai a fara tura mutane gradually gradually, haka zai kawo har kasuwar ta zo ta bunƙasa. To muna godiya a madadin mutanen 'Yan Doton Daji waɗanda ba su iya kawo ga Sanata Kabiru Garba Marafa, da waɗanda suka jajirce suka zaɓe shi, da waɗanda ma ba su zaɓe shi ba a wancan lokaci, tunda magana ci gaba ake yi. To muna amfani da wannan dama mu yi godiya gare shi akan wannan abin arziki da aka ce ya yi, kuma muna goyon baya da jin daɗi game da wannan abu in haka ɗin yake abin ya faru. Mutane da yawa ba za su fahimce ka ba. Mun sani cewa duk lokacin da zan yi magana, ni ina buɗe ta ne saboda ba ina wani tunanin wani zan ji tsoron wani ba, wai saboda ina son in faɗi gaskiya. Mun sani cewa ba ma son mu ɗauko tarihin abin da ya faru da kuma abin da ya wuce. Wancan abin da ya riga ya wuce na kasuwa kowa ya sani. To yanzu ina son in yi amfani da wannan dama ga mutanen da ba su iya magana da mutanen da suke iya magana wanda ba su iya kai ga inda ya kamata su kai, da mutanen da suke ƙauyen yankin 'Yan Doton Daji da birnin 'Yan Doton Daji Emirate. Ina son yi amfani da wannan dama na roƙi mai girma Sanata Kabiru Garba Mara, tsohon sanata wanda yake yana ɗaya daga cikin manyan cikin wannan al'umman wannan gari mai albarka, cewa to kasuwa ta zo kuma mu mun hito mun gani.
To ranka da wace gudunmawa ta biyu ka baya a wannan kasuwa?
To gudunmawa ta biyu, kamar yadda baka labari, shine a cikin labarin da na baka na ce maka ita wannan yan kwamiti din ba su zo suka same mu ba kuma ba su nemi shawarar mu ba, amma da yake akwai mutanen arziki wanda suke gaya mana ga abin da ya faru, sannan su rugo su gaya man. Sannan ni da yake yanzu ina ganin a cikin yankin 'Yan Doton Daji Emirate ni ina cikin gwamnatin ta wannan Dauda. To ina baka labari yanzu wanda yake sahihi ne, kwamishinan tsaro da lamuran Security da kuma lamuran kasuwanci na jihar Zamfara, babu wani ciki wanda bai san magana wannan kasuwar ba, saboda na je a rubuce a cikin meeting, na gaya masu ga lokacin da aka buɗe kasuwa, kuma ga expectation ɗin, sannan kuma muna neman gwamnati ta mara muna baya don a assasa kasuwar. Akan jiyan nan, jiya nan da ni da perm sec na a security da shi commissioner mun zauna, mun kai ƙarshe ga na da cewa report ɗin da zan mu kawo wanga satin na wanga kasuwar, to insha Allah shine za su kai ma gwamna saboda a sa muna hannu a taimaka muna.
Duk da yake na ce ma tambaya ta ƙarshe, lokaci ne na siyasa, kuma cikin siyasa ake.
Ka san ɗan jarida kullum.
Na san ba abin da za a yi babu siyasa, don lokacin siyasa ne. A falan uku zuwa huɗu na gwamnati da aka gare mu, in ce a ƙaramar hukumar mulki, a ɗan majalisa na jiha, ɗan majalisar wakilai da na tarayya da aka gare mu, da kuma gwamnatin jiha da aka gare mu, duk gaba ɗaya, a wani kira kake 'yan siyasa gaba ɗaya?
To, alhamdulillahi, kamar da nake son na yi amfani da wannan dama, zan fara da cewa ina neman ɗan majalisa na jiha wanda yake ta wannan gehen ta Amiru Da ta wannan gefen, da har da shi ɗan majalisar maza waje wanda yake cikin, duk da suna cikin ƙaramar hukumar Tsafe.
Keta.
Ina kira gare su, sannan kuma ina kira ga shi ɗan majalisa Ahmadu Mai Palace, Honorable Ahmadu Mai Palace, a ɗan majalisar jiha. Sannan ina kuma amfani da wannan dama na kira shi Babban yayana Alhaji Ikra Bilbis, distinguished senator na Central, da a ƙarshe da kuma ita gwamnatin jihar Zamfara akan wannan kasuwa da mutanen 'yan Doton Daji masu albarka, matasa da dattawa da 'yan uwa, ina amfani da wannan damar ina kiran don Allah su taimaka muna, su taimaka muna a kowane level don mu ga cewa gurin da muke da shi mun cika.
Senator.
Kuma ya sani ita wannan gwamnatin PDP a lokacin gwamnatin APC, su sani cewa ai suna nan da rai tun daga lokacin Shehi aka zo lokacin Matawalle, wannan lamura bai zo ba. Saboda haka kuma ko yanzu muna tunanin Allah ne ya kawo mana shi. So mu yi amfani da wannan dama, ita wannan gwamnatin PDP ta tabbatar da ta ba da gudunmawa mai tsoka na ganin cewa wannan kasuwar 'yan Doton Daji a cewa ta ci gaba. Misali, ba za mu manta da Shehi ba a lokacin da ya yi wannan hanya da aka yi sabuwa daga tasha nan zuwa Mada. Shehi ya yi ta, kuma har gobe har jibi ba za mu manta da cewa mai girma Abdulaziz Yari shi ya yi muna wannan hanya ba don ci gaba ce. So muna amfani da Dr. Dauda Lawal Dare ya yi amfani da wannan damar. Akwai abu guda uku wanda suke ƙasa wanda yake kasance zai yi amfani da wannan gwamnati ya tabbatar da cewa mun same su don ci gaban garin 'yan Doton Daji ne. Na ɗai, wannan kasuwa. Na biyu, asibitin da ake magana yanzu ba likitoci, an ce na Marafa shi ma wanda ya gina ta ya ba da ita a gwamnatin jihar Zamfara, wanda har yanzu muna kai mun rubuta takarda mun kai ma gwamnati cewa in ma har ya bayar, to muna neman gwamnatin jihar Zamfara ta kawo malaman asibiti ta sa. Sannan wannan stadium da Marafa mun sani cewa stadium ce wadda take part of federal government ta yi ta, ba wai ya yi ta a ƙashin cikin aljihun shi bace, ita ma ci gaba ce. Muna fatan ita ma Ministry of Sport ko Director of Sport wai take cewa cikin ƙarƙashin wannan Dauda Lawal Dare ya sa baki, ya sa albarka, kuma ya kawo cewa an anshe su kuma an yi sa su don a yi amfani da su, zai kawo ma wannan birnin 'yan Doton Daji ci gaba bi izinin lahi da amincewa Allah. So Allah ya saka da alheri, kuma muna fata su taimaka mana baki ɗaya. Kaga idan ba ina son ci gaba ba, su wanda suka yi wannan ƙoƙarin, misali, akwai wanda aka hana ma su zo su gan mu, amma saboda ni ina da mutane cikin waɗanda su ma suke son ci gaba, suka zo suka gaya mana. Ni kuma har na riga, saboda kusanta ta cikin gwamnati, har na kai ma gwamnati wannan. Sakataren gwamnati ya sani, mataimakin gwamna ya sani. Report ɗin da muke jira mu kai shine insha Allah za mu kai wannan bayan wannan sati na uku, shine zai Ya mu kai ma gwamnatin jiha don ta taimaka muna. To kaga kenan idan muka samu wannan hilin da ita shi Sanata Kabiru ya bamu, to shi sai mu haɗa da shi da cewa ga inda aka bamu, kuma duk wani taimako da ita gwamnati za ta ba, sai mu gaya mata ga inda za ta fara ba da gudunmawa da sauransu. So ina ganin cikin gudunmawar da na ba kenan, wadda a ƙashin kaina da kuma cikin hukuncin Allah da irin girman da Allah ya ban da kuma a nauyin da nake gani, ko an ce na yi ko ka a ce a na yi, ko a gode ko ka a gode, na dai san cewa duk abin da na tabbatar da cewa na yi shi tsakanin da Allah, zan ci gaba da yin shi tsakanin da Allah. Kuma na yi tsakanin da Allah, kuma na yi saboda Allah, kuma zan ci gaba da yi tsakanin da Allah. Ko a neme ni ko ka a neme ni, ko a sa ko ka a sa, insha Allah duk wani abu da ya kawo gudunmawa akan wannan kasuwa, insha Allah za mu ba da shi.
Masha Allah. To kayan maganar a maida kasuwa bakin titi can wajen police station can ta dacewa. Yanzu ka ce kayan magana da shi jigo na Marafa, wato Magaji Lawali. To idan da za a ce shi Marafan ya zo ku zauna, za ku fahimci juna?
A to ai ne inda duk aka ce ci gaba ya zo, dama abin da ya kamata ni ba ma sai Sanata Kabiru ya zo ba. Mu muna da, ni dai na dama na ba da kaina da kuma mutanen da nake jagoranta. A koyaushe aka kira ni don a nemi shawara yadda ya dace, zan tafi. Ai kaga yanzu ni ne na je nan neme su, kuma neman da na masu akan abu biyu ne. Na farko akan wannan joint da wannan abun arzikin da gwamna ya bayar na Civilian Joint Task Force, cewa ga abin da gwamnati ta yi, saboda haka ya kamata kuma ko yanzu mu zo mu haɗu, mu tsince ɓata gari, mu zaɓi waɗanda suka tabbatar da cewa za su iya wannan aikin. Ka gani nan neme su, ba su suka neme ni ba. Kuma maganar kasuwa yanzu ni ne na je da kaina na gansu, na samu Alhaji Rawa wurin, na samu Alhaji Lawali, na samu shi Magaji Lawali da sauransu, da duk wanda suke tunanin dattawan da suke cikin wannan gari akan wannan. Kuma na bi shago shago, kuma runhuna runhuna, na sa albarka, kuma mun yi addu'a Ubangiji Allah shi ba da zama lahiya, kuma Allah shi ƙara arziki, Allah shi kawo ci gaba a wannan wuri.
To na ji daɗi da ka ɗauko man maganar harkar tsaro da ka jagoranta yanzu, ganin cewa yankin mu gaba ɗaya ma a jihar Zamfara an zauna lafiya. Na cewa Joint Task Force ɗin nan da mai daraja gwamnati ba da damar a yi domin shawo kan matsalar tsaro a jihar Zamfara. Da ya kake kallon wannan?
To alhamdulillahi, duk da yake ka san harkar tsaro yanzu ba zan so in yi magana ta ba, amma abin da nake son ka sani, an kai ƙarshe, gwamna ya ba da deadline cewa yana son kayan Juma'a, an riga an ba da line, kuma ba da amincewa Allah nan da kwana 3 insha Allahu za ka ga cewa wannan aiki a kusan an kammala shi. Zuwa cikin wannan satin za a kammala ɗauka waɗanda za a ɗauka, sannan kuma a ci gaba da ba su training da inda ya dace. To duk da yake ba ni zan yi wannan magana ba, ban son in yi wata magana wadda ta wuce wannan game da wannan fanni.
To amma Ranka da duk da haka nan da ƙarshe, mai magana kusa da ƙarshe, ba kai za ka yi wannan aiki ba, kuma da kanka ka faɗi cewa mai daraja gwamnati yana son a zaɓi mutane waɗanda an nagari, ba gurɓatacce ba. Ta wace hanya za ku bi ku zaɓo mutanen da ba gurɓatacce ba?
Eh, to abinda ka sani shi mataimakin gwamna, shi da chairman na wannan kwamiti, ya faɗi a gidan rediyo cewa duk wanda za a ɗauka ya kasance mutane ne wanda za mu amfani da su a kai su daji. Sannan maganar inda abin muke tunanin ya gurɓace bai wuce wuri guda ba. Kada 'yan siyasa su shiga su ɗauko list su kawo ma waɗanda za su yi screening. Idan ma sun yi hakan, ni babbar shawara ta da na ba duk wani ɗan siyasa da ya kawo list ɗin shi ya ce ga shi wanda yake so, kada a ce ba za a karɓa ba, a karɓa, amma wallahi su za mu fara kaiwa daji. Su za mu fara kaiwa daji. Saboda haka wannan magana magana ce ta a kashe shi ma ya san cewa wanda zai shiga bakin ran shi, wanda aka kai bakin ran shi, in ka ga dama ka ɗauko 'ya'yanka ka bada list, za mu yi amfani da shi. Kuma wallahi tallahi da amincewa Allah, wallahi su za mu fara kai daji. Saboda haka wanda bai san cewa abin da za a yi ba, ina amfani da wannan dama na ba da shawara, duk wanda ya san cewa ba aikin shi bane, to ya kauce, ya jira inda zai samu, saboda ba shi kadai bane aiki wanda gwamna ya ce zai ba. Akwai ayyukan da gwamna zai hito da su daban-daban daban-daban daban-daban. Amma ina son in yi amfani da wannan dama akan wannan issue din na tsaro, Duk wani ɗan siyasa, tun daga shi gwamnan har kansila, ya tabbatar da cewa duk wanda zai bayar, ya tabbatar da cewa ya ba da wanda ya san cewa zai iya, don sai ya ba da guarantor, kuma ya tabbatar da cewa wanda zai iya. Wanda kuma yake ganin cewa yaudara ne, to ya ɗauko ma 'ya'yan shi ya kawo, ya ga abin da za mu yi da su. Lalle ba wannan ba makawa sai mun kai su daji.
To, masha Allah.
Yawa, insha Allah.
To, da ƙarshe kwata-kwata, na san 'yan Doton Daji, kamar da muka yi magana dai, kana ta magana ne akan 'yan Doton Daji mahaifarka, wanda duk ɗa na gari kishin garinsa yake yi. To, da ƙarshe, wani kira ne zaka ga dukkan al'ummar 'yan Doton Daji da ku haɗe ku zama uwa ɗaya uba ɗaya?
To, alhamdulillahi, kamar da kace kana fata ne, ni ma ina fata cewa kaga ai yanzu misali duk wanda ya san ni kuma zai iya ga maka game da ni, zai ga maka cewa ni mai son zama lahiya ne. Wayanda ba su fahimce ni ba, wanda suke ganin cewa idan na zo ni magana, ai maganganun da nake da su yanzu ba su na zo na yi ba. Yan jarida yau ku kuka canza, da kuma dattawan da suka zo suka canza lamarin wanga interview. Saboda mi? Saboda a samu a zauna lafiya. Da kuma shi na amince, kamar yadda na ce, duk wani wanda yake ganin ai kwamitin da aka yi misali na kasuwa, ba a sa ni ciki ba, kuma ba a sa yaran mu ba, na ɗaya kenan, amma bai hana in tako in zo in nemi kwamitin ba, in yi magana da su.
Saboda ci gaba ne.
Cewa sannan cikin kwamiti na tsaro, ko su so ko su so, ina ciki. Shi ma bai ban ƙi in tafi in neme su ba. Don me? Don a samu a wuce wurin. To, saboda haka ina son yi amfani da wannan damar da duk wanda yake yankin 'Yan Doton Daji da wanda yake cikin 'Yan Doton Daji, wanda yake zaman da yake neman zaman lafiya, a shirye muke mu zauna lafiya, kuma shirye muke mu haɗa kai don mu ciyar da wannan gari a gaba, insha Allahu.
To, masha Allah. To, ranka dai, muna godiya. Doton Daji wadda muka yi da shi a gidansa mai albarka kuma wannan gari mai albarka. A madadin abokin aiki na Baisan TV, ni Salisu Muhammad Maliki, fatar Allah ya sa kasancewa ta mu cikin amincinsa. Na gode, mun huta lafiya.